Shi ne idan kace kar mata su hau a taɓa gaba ɗaya, to za a samu matsaloli sosai a cikin rayuwa. Akwai unguwanni na nesa daga gari inda motocin haya kamar irin yan bus da yan taxi ba sa zuwa, dole sai yan acaɓa ne suke zuwa. Kila ko mace za ta buƙaci tasowa daga can zuwa asibiti ko zuwa wani wuri, to kaga akwai wahala ta tafi a ƙasa ba za ta iya. Ta hau acaɓa kuma za ta haɗa jikinta da wani ɗaya namiji, ko musamman waɗansu yan acaɓan ba su ci. Idan ya ɗauki mutum sai riƙa taka birki da gangan ko ya rinka bin wuri mai kwazazzab, za a akwai su irin waɗannan. To kaga nan gurin akwai matsala, ko shakka babu mace jikinta ya taɓa jikin ɗa namiji akwai haramci. To amma ta tafi a ƙasa wuri tafiya mai nisa wanda ba zai iya wata ba ko kunci mai tarin yawa. A nan gurin sai a ce fata fallaha mastafa. Ita idan za ta hau bayan mashin ɗin ta tabbatar ba irin yan gada-gada ɗin nan ba ne. Akwai yan ataba wanda suke yan gada-gada da ka gansu da ƙananan kaya sun sa wani bakin gilas a idon su, kaga za a yi tsiya da su irin wannan. Akwai wanda za a ga cikin mutunci da riga da hula, duk wanda kaga ya kafa hula yana ataba to ai ba zai gudun da hular za ta faɗi, zai tafi a hankali ko ba haka ba. Ba kuma zai ganganci ba. Ma'ana dai fata kullaha masu, amma a irin wannan yanayi gwamnati ce ya zama wajibi a kan samar da ababen hawa wadatattu da za su rinka ɗaukar mutane daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Gwamnati ce ya zama wajibi a kanta don kwatanta dokar Allah a ban kasa ya kasance ta samar da motocin haya waɗanda suke keɓantattu na mata, kamar yadda aka yi a waɗansu jihohi ɗin, kamar jihar Zamfara da jihar Kano da waɗansu wurare an samu gwamnatoci sun ɗanyi, kuma an samu waɗansu ɗaiɗaikun masu arziki su ma sun ware motoci domin ɗaukar mata. Kowa ya riga san idan da zaka sa mota a fasa ofis daga nan gurin cewa wata tafi Bama Road, wata tafi Damboa Road, wata tafi Bulunkutu, wata tafi a ina ne, hanyoyi manya-manya inda mutane ke bi, ka ce waɗannan dan mata kaɗai, to za ka rage wannan matsala. Ko shakka babu. Ka ci nasara akan murkushe ta gaba ɗaya yana da wahala, amma za ka rage faɗin ta. To wannan shine abin da yake wajibin mu gwamnati da jama'a gaba ɗaya, tunda kowa yana ana so ya ji tsoron Allah, kuma kowa yana so ya shiga aljanna ranar tashin kiyama. To Allah shi mana gamdakatar.